Barkanmu da warhaka. Gani yau na garzayo cikin ƙaramar hukumar Efo da ke jihar Lagos, Nigeria, yadda in tattauna da ɗaya daga cikin mutanen da suke da naƙasu a tattare da su. Wannan bawan Allah ya gaya mana yadda yake gudanar da rayuwarsa, yadda yake biyan buƙatunsa na yau da kullum, kuma yake ci da sha da wannan sana'ar tasa. Saboda haka ku biyo mu don ganin yadda hirar nan mai kasance.
Sunana Rabilu, Rabilu Yusuf.
Daga wani gari kake?
Asali na ɗan Zamfara State ne, Tsafe Local Government.
To me ka zo yi Lagos kuma?
Na zo ne kawai ina hustle, ina neman kuɗi kasuwa haka.
Ok, ka jima a nan garin ne Lagos?
Ba wani jima ne ba, bai wuce na kai irin dai shekara 3 ɗin nan haka. Ba wani jima sosai ba.
Kana da gida ne da gun zama haka a nan garin Lagos ko kuma dai?
Akwai inda nake kwana, ina da gida.
Kana da gida na kanka da ka kama na haya?
Eh, na haya wanda na kama amma ba na kaina ba.
Ok, to amma kana da wani sana'a ne kake ko kuma kawai kana ɗan zazzagayawa ne?
A dole ne, ai in ba sana'an nan bayan da za ka yi ka samu wani abun da har za ka ci ka kama gida haka. Ina ɗan sana'a na ne ina lallaɓawa. Ina sai da kamar irin bel haka na mata da na maza da sauransu da wallet haka, purse.
To amma kuma na ga hannunka ɗaya ne, ɗaya baya aiki. Da wannan hannun kake sana'an kake amfani da shi kenan?
Da shi nike maleji, in yi ruwa, in yi tsaki, in yi gari, in yi tsaki haka. Da shi nike maleji kuma lafiya lau kamar ma mai hannu biyu. In ba na duba ba ma na ga hannu ɗaya haka, zan ga kamar hannu biyu gare ni. Haka zan dinga aiki.
Rabilu Yusuf ya kasance matashi mai neman na kansa duba da yadda ya baro garin iyayensa ya taho jihar Lagos don neman yadda zai zama mai dogaro da kansa. Duk da bai taɓa samun tallafi daga gwamnati ko wani mutum ba, hakan bai ba shi damar yin bara ba kamar yadda sauran masu irin larurarsa ke yi ba.
Gaskiya duk mai bara ba ya tare da wani sauƙin rayuwa haka. Gaskiya ni da ma zuciya na bai kai irin wannan ba. Don gaskiya ina sana'a ne don in kare ma kaina mutunci. To kuma in ka ce za ka yi bara ka jira wani ya baka, kana tare da wahala. Ƙara kawai ka nemi naka ka rufa ma kanka asiri.
Rabilu hannu ɗaya gare shi amma ya dogara da kansa da sana'ar da yake yi ne ta ba shi halin kama hayar gida da yake biya duk shekara, kuma yake biyan buƙatunsa na yau da kullum kama daga ci, sha, sutura da sauran ƙananan abubuwa. Rabilu ya shawarci 'yan uwansa masu irin wannan larura da su zamto masu dogaro da kansu.
Gaskiya shawaran da zan ba su haka, duk wani wanda ya zama yana da wani ɗan lalura a jikinsa hakan ga, to ba wai an ce mashi dan ya ga wannan abu mai haka yake yanda ya faru da shi ba a ce ya samu wani abu dama da zai je ya yi bara. Wannan ba shi ya ba ne. Ko ya kake, kuturu ɗaya ne ba zai iya sana'a ba. Amma duk yanda Allah ya yi ka ko ba ka iya tafiya, a ce kana jan gindi ne kana yin kasuwa a zo a siya. Gaskiya ana ba duk wani wanda yake da wani ɗan lalura haka, wani nakasa haka, ya kamata wannan baran ya gane cewa ba sana'a ba ce, ya zo ya koyi sana'a ya yi domin ya rufa ma kanshi asiri.